Da yawa daga cikin samarin nan haka ba su cika damuwa da zuwa su yanki katin ba, bayan kuwa shekarunsu yanzu ne suka kai yin zaɓen, ma'ana ba su da kati. Yaya na yi na ji maganan nan? Bincike ne a gidanmu. Na ce kai, tunda aka yi zaɓe can da ya gabata, har yanzu ba wanda ya kai ya yi zaɓe. Sai muka zauna muka yi bita, sai muka ga yara guda huɗu, namiji ɗaya, mata uku, ashe sun kai su yi zaɓe. Sai na ce maza maza direba ya zo ya ɗauke su ya kai su su yi rijistan nan, su zo a ajiye. Muka yi sa'a aka je da su, aka cika fom, suka dawo da katunansu na zaɓe. Jama'a, muna ji? To, kamar yadda muka faɗa a mitin a Latina, na ce kowa ya je da katunan zaɓensa, ni ma zan je da nawa. Gidansa gaba ɗaya. Na ga mai kati ɗaya, na ga mai biyu. Wannan yana da muhimmanci. Saboda haka zan zo da katunan zaɓe na in nuna muku, daga nan kuma in kama aiki. Kowa ya nuna min katunan zaɓensa kafin aikin ya yi faɗi ya gama jihar gaba ɗaya, insha Allah ta'ala. Malam ya yi mana gargaɗi sosai, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah masa kariya. Ya ce ku je ku yi shiri, domin idan baka shirya ba za a yi maka tsakiyar da ba ruwa. Allah kare mu, Allah taimake mu. Saboda haka wanda duk ya san ba shi da katin zaɓe, to za a rufe a watan nan. 17 ga August ɗin nan za a rufe. Saboda ka yi hasara in baka je ka yi katin zaɓe ba, kin yi hasara in baki je kin yi ba. Idan baka je ka yi ba, aka zo ana zaɓe ba ka da kati, sai aka zaɓi wanda zai cuce ka. In ya cuce ka, in kai Allah ya isa ma ba za a karɓa ba. Don me? Me aikin da kai a ciki? Amma idan kai wahala akan mutum ka zaɓe shi, idan ya yi mugunta, in ka ce ya Allah, ina tawassuli da wahalar da na yi, na yi don Allah ne, to ya Allah karama ne, ai ka yi wahala. Saboda haka sai Allah ya karɓa, sai ya maka sakayya. Saboda haka kowa, ba za mu yi zaɓe don a cuce mu ba, ko ba haka ba? Bare mu kai ga yin addu'a mummuna, amma muna so ne mu kama hanya Allah.